Muka duba ayoyi da suke bayani akan zamantakewar aure duka a cikin Alkur'ani, ya samu wayannan sahabban da aurensu kuma sun daɗe da auren. Saboda haka ayoyin suna nuna su inganta zaman auren. Malam ya kawo mana kissar ya ta mace da ta zanto sababin shiriya ga mahaifinta, wanda ya zanto mutum ne mai shan giya da rayuwar da bai dace ba. To akwai kissar wani namiji kuma guda ɗaya wanda mahaifiyarsa ta ba su tarbiyya, ɗaya ne daga cikin manya-manyan limamai a wata jiha muhafaza cikin Saudiya. Shi wannan limamin kowane juma'a sai ya cire pamphlet haka, sai ya kawo wata addu'a mai muhimmanci sai ya sa, sai a ɗan yi rubutu a taƙaice akan muhimmancin addu'ar da amfaninsa. Duk baya wuce falle ɗaya. Za ga galibi Laraba suna yawan raba pamphlet ɗin, za ga falle ɗaya amma yana da fawa'id. Kullum bayan la'asar sai ya tasa ɗan nasa gaba. Suna da adadi na wannan pamphlet da suka buga. Duk gidan da suka zo sai su danna ƙararrawa, in ta yi ringin an fito sai su ba da kyautan pamphlet ɗin guda ɗaya a wannan gidan. A wata juma'a an yi ruwa sosai, la'asar ya yi, yaron nan kwata-kwata shekarunsa 10, 9 zuwa 10. Irin su Larabawa dama suna cin abinci mai kyau, zaga yaro shekarunsa kaɗan amma sai ka gan shi babba. Yaron nan ya zo ya ce wa babansa su fita su raba wannan pamphlet. Wannan satin an rubuta pamphlet ne akan hasbunallahu wa ni'mal wakil, afwan, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, addu'ar ko zikirin wanda ya shiga kunci. Ga Annabi Yunus ya shiga cikin kunci, wa nada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Kifin da ya haɗe shi ya amar da shi, har ma Allah ce ba don albarkacin wannan zikirin ba, walaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'ath. Shikenan sai baban ya ce yau an yi ruwa kuma yanayi akwai sanyi, mu yi haƙuri sai sati mai zuwa. Yaron kuma baban ya sabar masa wani aiki alkhairi, ya ce fa sai an fita. Da baban ya ga yaron ya matsu, sai baban ya ce to ni ba zan samu fita ba, ga ka fita ka raba, amma layi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, kar ka wuce wannan wurin. Don yana la'akari da ƙarancin shekarun yaron, kuma ya ƙyale shi ya je ya raba don ƙasa ce suna zaman lafiya. Yaron nan ya fara raba pamphlet ɗin nan, ɗaya ya rage, sai ya zo ƙofar wani gida ya danna ƙararrawar, ba a buɗe ba. Ya danna, ya danna, ya danna sama da sau 40. Can sai wata mace ta fito tana tsaki ma, ranta a ɓace, fuskarta a ɗaure, sai ta karɓi wannan pamphlet ɗin. Pamphlet ɗin a ƙasan shi akwai adireshin inda ake buga pamphlet ɗin da masallacin da take fitar da wannan. Sai matan nan sati mai zuwa juma'a da ya zagayo, sai ta bi wannan adireshin, sai ta zo masallacin, aka yi juma'a da ita. Dama pamphlet ɗin an rubuta sunan limamin wannan juma'ar. Sai ta ce ina imam? Aka kawo ta gaban imam. Sai ta ce akwai wani ƙaramin mala'ika rana ita yau ya je ya ceci rayuwata. Aina hadal malak? Ina wannan mala'ika? Ta ba da kwatance wani yaro bai fi shekara 10 ba, sai ta nuna pamphlet ɗin, ta ce ya kai min. Ta ce wannan yaron mala'ika ne, mala'ika kuma mai busar rai, ba mai cire ran ba. Ana kawo yaron sai ta rungume shi tana kuka na farin ciki. Shine sai take gaya wa malamin akwai rayuwar kunci da ya same ta, wanda ta zauna ta yi kuka, ta yi kuka, ta yanke shawara za ta yi hangin ɗin kanta, ta rataye kanta. Ta ɗau igiya ta ɗaure a kan silin fan, ta jera kujeru, ta hau, sai ta yi yunƙurin sawa a wuyarta.
Sai ta ji ƙararrawa yana ringing. Ta ce kai, ta kashe kanta kawai, ba za ta duba waye ba. Ta yi yunƙuri sai ta ji. In ta ji ringing ɗin ya ɗan tsaya, shikenan sai ta sako a wuyar, ta sake jin an danna. Shine ƙarshe ta yanke shawarar bari ta fita, koma waye ne, shine ƙarshen wanda za ta gani. Ta zo ta yi abin da za ta yi. Tana zuwa, abin da ta gani a wannan pamphlet ɗin kuma maganin matsalar ta ce. Don ga kuncin da Annabi Yunus ya shiga, ga addu'ar da yi, ga kaza, ga kaza. A taƙaice, ta dalilin wannan saƙon ta fasa rataye kanta. Shi yasa ta ce wannan yaron ya ceci rayuwarta. Dattijon ne ya ce, kaga amfanin tarbiyyantar da yaro akan abu. Ya ce yanzu ina raye na ce ba zan je ba, ya ce sai an je. Ƙarshe dai na ba shi ya je. Wannan ya nuna ko na mutu zai ci gaba da wannan. To kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ɗa in ya zanto nagari sai ya ceci rayuwar waɗanda ba a sani ba. Wa'azozin nan da ake yi a yaɗa su, wallahi wani yana cikin wani kuncin da zai kashe kansa, amma in ya ji wa'azin shi kenan sai ya ji kamar da shi aka yi. Akwai irin wannan kissar shi ma still, wani yaro ne namiji ya taso, irin iyayensa biyu ba su damu da addini ba. Baban ba zai je salloli biyar a masallaci ba, ba su damu da abin nan ba. Yaron nan sai aka yi sa aka kai shi makaranta. Makarantar akwai tarbiyya. Shikenan malaminsu na fiqihu ya yi musu bayani akan muhimmancin sallah, kuma ba sallah mai yawan ladar sallar asuba. Yaron nan da aka gaya masa falalar, aka ce wanda ya sallar isha a jam'i, malami ya karantar da su, kamar ya raye rabin dare. Wanda kuwa ya sallar asubahi a jam'i, kamar ya raye daren gaba ɗaya. Yaron nan da ya ji wannan wa'azin sai abin ya dame shi. Yana son ya riƙa zuwa sallolin nan a jam'i, amma asubahi ne ke gagarar shi, ba mai tayar da shi, don iyayensa ma ba masu tashi ba. Yaron nan sai ya ɗauka wa kansa wani tsari. Da aka yi magariba aka yi isha, ƙin barci ya yi, ya kwanta. Iyayen sun ɗauka barci yake, ashe idonsa biyu har asuba. Shikenan sai da asuba sai ya fito ya leƙa layin, ba kowa, ko masallacin da ɗan tazara, kuma tsoro ya kama shi. Kawai sai ya ji ƙaran sanda. Yana duba sai ya ga wani dattijo ne ke zuwa a daddafe, a tokare da wannan sandan. Da ya duba da kyau sai ya gane kakan abokinsa ne Ahmad. Yana da aboki Ahmad, wannan kakan Ahmad ɗin ne. Shi kuma wannan yaron sunansa Muhammad. Sai ya fara, da dattijon ya wuce sai yana bin dattijon daga nesa nesa, don kada dattijon ya gane ana bin shi. Da aka zo aka idar da sallah, dattijon ya tashi komawa gida, daga nesa nesa yake bin dattijon. Da dattijon ya zo daidai ƙofar sa ya wuce, shi kuma ya shige gida. To yaron nan sai da ya ɗau wata yana yin haka. Sai dai kawai in ya zo makaranta a ga yana ta yawan barci. Sai rannan babansa ya shigo da yamma, sai yake cewa ai wane kakan Ahmad ya rasu. Yaron ne ya fara kuka kamar ransa ya fita, yana cewa ina ma baba da kai ka mutu, ba kakan Ahmad ba. Yaron ya ce taɓuwa kai, gamo kai, ba kakan Ahmad ɗin ajnabi ne gare ka ba, ba ni ne jininka ba? Sai yaron ya ce ai shi ne silar da ya sa nake samun sallar isha jam'i, asubahi jam'i, wanda duk wanda ya raya shi ya raya dare gaba ɗaya, kai baka aza ne akan haka ba. A taƙaice dai shine silar shiryuwar mahaifin da mahaifiyar. Mahaifiyar zo yana kama hannun yaron su tafi masallaci. Saboda haka Allah saka da alkhairi, malamanmu sun karantar da mu, sun nusar da mu. Allah ƙara rayuwarsu albarka.